Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa sojojin Najeriya sun kai hari kan wani sansanin 'yan bindiga da ke arewacin ƙasar, inda suka kuɓutar da sama da mutum 70 da aka yi garkuwa da su. An yi arangama tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga a sassan Birtaniya yayin zanga-zangar da aka yi don adawa da tsarin tsugunar da masu neman mafaka a otal-otal. Masana kiwon lafiya sun yi ƙarin haske kan hanyoyin kare kai daga matsalar tsutsar haƙori.
Wanke haƙori da daddare kafin ka kwanta, sannan da safe bayan ka tashi. Sannan amfani da brush mai tauri haka hard ba shine ba.
Akwai ƙarin bayani a filin amsoshin takardunku, muna kuma tafa da maimaicin Gane Mana Hanya. To yanzu kuma ga labaran duniya. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta ce ta kai wani hari kan sansanin 'yan bindiga a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar a samaman da ta kai domin kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su. Rahotanni sun ce an samu kuɓutar da mutum 76, sannan yaro guda ya rasa ransa a yayin samaman. Da yammacin jiya Juma'a ne sojojin suka kai samaman kan wani tsauni da wanda daga nan ne 'yan bindigar suke kaiwa mazauna yankunan hare-hare.
Last week they shot dead 30 civilians in a mosque.
A cewar wakilin BBC, a makon da ya gabata 'yan bindigar sun harbe farar hula 30 a wani masallaci da ke garin Malumfashi. Afirka ta Kudu ta bayyana damuwa kan rahotannin da ke cewa an ɗauki ɗaruruwan matasanta mata domin ƙera jiragen yaƙi marasa matuƙa a Rasha cikin wani yanayi mai tsanani. Ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba a Najeriya da Zambia da Senegal tuni suka yi tir da abin da suka kira wani tarko irin na mulkin mallaka a zamanance. A ƙarƙashin shirin da Moscow ta kira Alabuga, ana kwaɗaitar da matan da tikitin jirgi kyauta don zuwa wani yanki na musamman na tattalin arziki da ke tsakiyar Rasha. Da zarar sun isa can ne kuma, rahotanni suka ce sai a tilasta musu yin aikin da ba a biyan su da kyau cikin yanayi mara kyau yayin da ake bibiyar su. An yi gama tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga a sassan Birtaniya lokacin da masu zanga-zangar ke nuna adawarsu da yadda ake tsugunar da masu neman mafaka a otal-otal. 'Yan sandan sun shiga tsakanin wasu ƙungiyoyi masu adawa da juna da suke zanga-zangar lokaci guda. A Liverpool, fiye da mutum 400 ne suka fita gangamin da jam'iyyar UKIP mai tsatsauran ra'ayi ta shirya, inda take neman a tasa ƙeyar baƙin haure ƙasashensu na asali. An kuma kama mutum 11. Ana gudanar da zanga-zangar kwanaki bayan da wata kotu a Birtaniya ta hana masu neman mafaka amfani da otal a kudu maso gabashin Ingila. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. An kai tsohon shugaban Sri Lanka da a ranar Juma'a aka kama kan zargin rashawa zuwa ɗakin baiwa marasa lafiya kulawa ta musamman saboda rashin isasshen ruwa a jiki. Kotu dai ta ki ba da belin Mr. Ranil Wickremesinghe.
Mr. Wickremesinghe's lawyers said he was suffering from a severe heart condition.
Wakiliyar BBC ta ce lauyan Mr. Wickremesinghe ya ce yana fama da matsanancin ciwon zuciya da ciwon siga da kuma hawan jini. An kai shi asibiti da ke gidan yari, daga nan kuma aka kai shi wani wuri da ke Colombo, aka kuma mika shi sashen bayar da taimakon gaggawa. Tsohon shugaban ƙasar ya musanta zarge-zargen cewa ya yi wadaƙa da kuɗaɗen al'umma wajen ɗaukar nauyin tafiye-tafiyensa na ƙashin kai. Jam'iyyarsa ta ce gwamnati na son ta tsare shi ne saboda tana fargabar zai iya komawa kan mulki. Kafofin yada labarai a Falasɗinu sun ce aƙalla mutum 19 aka kashe sakamakon har-haren da Isra'ila ta kai kan wani sansanin 'yan gudun hijira da ke Khan Yunis a kudancin Gaza.
Mourners at Nasser Hospital in Khan Yunis said an entire family.
Wakilin BBC ya ce masu jimami a asibitin Nasir da ke Khan Yunis sun ce lamarin ya halaka iyali guda bayan da fada wato bayan da harin ya faɗa tantin da suke ciki. Wasu rahotanni kuma sun bayyana kai hare-hare a tsakiya da arewacin Gaza, yayin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da zafafa farmaki kan birnin Gaza. An kuma rawaito mutuwar ƙarin Falastinawa takwas.
Sakamakon rashin abinci mai gina jiki, har da yara biyu. To labaran duniyar kenan daga nan BBC. To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku na wannan makon.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Aisha Aliyu Ja'afar ke muku barka da kasancewa da mu a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan makon daga nan sashen Hausa na BBC. Tambayar farko ta fito ne daga Mamman Sani Dauda daga Zindar da ke Jamhuriyar Nijar, wanda ya ce a tambayar masa likita ko da gaske ne akwai tsutsar haƙori da ke sa haƙori rarakewa, kuma menene maganinsa? To domin amsa wannan tambayar, abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa ta miƙa tambayar ga Dr. Firdausi Nana Ishaq, likitar haƙori a asibitin ƙasa da ke babban birnin Najeriya Abuja, inda ta fara da bayanin cewa babu wani abu tsutsar haƙori.
Ba tsutsa ba ne da gaske. Ciwo ne dai da yake kama haƙori ya rarake haƙorin, amma ba tsutsa ba ne ba. To abin da yake faruwa shine kan hakan ta faru sai an samar da abu guda huɗu. Na ɗaya, za a samu ƙwayoyin cuta. Na biyu, za a samu abincin da su ƙwayoyin cutan za su ci. Na uku, akwai akan ina ne ƙwayoyin cutan nan za su zauna, haƙorin kenan. Na huɗu kuma, za a samu tsawon lokaci da abin yake faruwa, saboda ba a lokaci ɗaya abin yake faruwa ba. In ƙwayoyin cutan nan ko ya aka yi akwai su a cikin baki. To amma abin da yake kawo su yawa shine idan ka ci abinci, wannan abincin da ka ci shine ƙwayoyin cutan za su ta ci suna girma suma. Suna zaune a kan haƙorin nan yau, gobe, jibi sai ya taru ya fara cin haƙorin. To idan suka ci wannan abincin suna fitar da wani abu a jikinsu kamar acid. To ko mutum ne in aka watsa mai acid a jiki ya ai kamar ƙonewa yake yi. To haka haƙorin shi ma yake. Sai ya fara cinyewa, ya fara cinyewa har yayi rami. To a farko ba zai yi ciwo ba, amma in ya ci ya ci ya ci, akwai jijiyoyin da suke ba haƙorin jini da kuma suke jin zafi a haƙorin. In ya kai gurin shine yake zama ciwon haƙori ko a ce tsutsa kamar yadda ake cewa.
Shin za a iya alakanta wannan kamar shi tsutsar haƙorin da kamar rashin wanke baki?
Tabbas in ana wanke baki yanda ya kamata ba zai faru ba. Kuma yanda ya kamata a wanke baki shine abu na ƙarshe kafin a yi bacci, sannan kuma bayan an ci abincin safe sai a wanke baki.
To misali idan mutum ya kamu da wannan lalura ta tsutsar haƙorin, me maganinta?
Idan ka fara ganin wannan abu ya faru, haƙorinka ya fara canza kala ko bai yi ciwo ba, to akwai abu biyu. Ya fi sauƙi a gyara shi tun bai yi gaba ba, as yana yin gaba zai ƙaru, kuɗin da zaka kashe zai ƙaru, yawan aikin da za a yi maka zai ƙaru. Misali, idan bai shiga cikin wannan jijiyoyin da suke baiwa haƙorin jini da abinci ba, filin za a yi maka. Za a cike, ya fi arha, sannan kuma lokaci ɗaya za a yi maka ka tafi. To amma idan ya shiga cikin waɗannan jijiyoyin, shi ma cikon za a yi, amma sai an wanke cikin haƙorin, an cire wa'annan jijiyoyin saboda ciwon nan da suke yi. Aƙalla za ka je so uku ko huɗu. Amma kuma duk da haka idan baka je a wannan lokacin ba, yakan ƙaru, yakan ƙaru, ki ga wasu har ya kumbura, yana fitar da ɗiwa, har ya hana ka numfashi. In fact har kashe mutum yana yi. Saboda idan ɗiwon ya taru ya taru ya taru zai danne wuyanka, ba za ka iya numfashi da kyau ba.
To ta yaya mutum zai kare kanshi daga kamuwa da wannan tsutsa haƙorin?
Wanke haƙori da daddare kafin ka kwanta, sannan da safe bayan ka tashi, bayan ka ci abincin safe. Na biyu, man wanke bakin da ake amfani da shi, wato toothpaste ɗin, akwai abin da ake kira fluoride a ciki. To wannan fluoride ɗin yana kare mutum idan ka wanke bakinka da shi yanda ya kamata, kuma yanda ya kamata shine ka wanke haƙorinka tsawon minti 5. Sannan amfani da brush mai tauri haka hard ba shine ba. Medium ɗin idan ka yi amfani da shi, akwai yanda ake goge haƙori, na sama ka goge shi daga sama zuwa ƙasa, na ƙasa ka goge shi zuwa sama a hankali yanda ya kamata.
Dr. Firdausi Nana Ishaq kenan, Likitar haƙori da ke babban birnin Najeriya Abuja. To sai kuma tambayar mu ta biyu da ta fito daga Usman Sani da ke ɓata garawa a jihar Katsina da ke Najeriya, wanda yake so a bashi tarihi masallacin Umayyar da ke Siriya. To domin amsa maka tambayar ga abokiyar aiki na Badriya Tijjani Kalarawi da ƙarin bayani.
Masallacin Umayyad da ake wa laƙabi da gawurtaccen masallacin birnin Damascus na ƙasar Siriya na da daɗaɗɗen tarihi na ɗaruruwan shekaru. Tun da a ƙarni na 9 da 10 kafin bayyana Annabi Isa alaihi salam ya kasance wurin ibada da aka sadaukar ga abin bauta Hadad. Daga baya ne kuma mabiya addinin Kirista suka mai da wurin majami'a. Daga nan kuma ya kasance ɗaya daga cikin masallatai mafi daɗewa da mahimmanci a duniya. Masallacin Umayyad ya kasance wurin da musulmai da mabiya addinin Kirista ke amfani da shi domin yin ibada. Da tafiya ta yi nisa sai musulmai suka rushe majami'ar tare kuma da gina masallaci. Kalifan Umayyad Alwalid shi ne ya gina shi a kusa da wurin bautar Romawa wanda suka sadaukar ga Jupiter. Cikin masallacin na da faɗi da kuma farfajiyar yin sallah mai girman gaske da hasumiya mai ɗaukar hankali da shimfiɗaɗɗen dutse mai santsi da ɗaukar ido. Bangon shi ya kasance mai adon launuka daban-daban. Masallacin na Umayyad yana da matuƙar muhimmanci ga tarihin mabiya addinin Kirista da kuma musulmai. Su dai musulmai na ganin muhimmancin masallacin ya ɗara yadda ake tsammani a tarihin musulunci, sakamakon nasarar da suka yi na rikidar da wurin bauta da majami'a zuwa gawurtaccen masallaci a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan wurin ibada dai ya gawurta, ana kuma kallonsa a matsayin abu mafi mahimmanci da kuma sarƙaƙiya a tarihin Damascus, duk da cewa ibtila'i da dama kama daga tashin gobara zuwa girgizar ƙasa sun faɗa masa. An ci gaba da sake gina masallacin a ƙarnoni daban-daban. Tarihi da bayanan magabata sun nuna cewa bayan shugabannin Romawa sun zartar da hukuncin kisa ga Annabi Yahya alaihi salam, wato John the Baptist, sai mabiyansa suka ɗauki gangar jikinsa zuwa birnin San Sebastian, wani yanki na ƙasar Sifaniya, inda suka binne ta a wani kogo. Sannan kuma an gina wata majami'a da yanzu haka a ƙasan kogon take. Bayanai kuma sun nuna cewa an kai kan shi masallacin Umayyad da ke birnin Damascus inda aka binne shi. Sarkin Zanged Sultan Nuruddin shi ne ya fara faɗaɗa masallacin da gyara shi a shekara ta 1159 lokacin da wata gobara ta yi wa ainihin masallacin na Umayyad na farko barna. Duk da cewa ba za a taɓa gyara shi ya koma ainihin yadda yake tun da fari ba, to amma kuma masallacin na Umayyad ya kasance mai ban sha'awa da ƙayatarwa, kuma wurin da masu yawon buɗe ido daga sassa daban-daban na duniya ke ziyarta.
A gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da ta bamu tarihin masallacin Umayyad da ke Siriya. Sai kuma tambayar mu ta uku da ta fito daga Umar Ari Badai Abadam daga jihar Diffa a jamhuriyar Nijar, wanda yake so a bashi tarihin tafkin Chadi. To abokin aiki na Ahmad Kabo Idris ya miƙa tambayar ga masanin ilimin yanayin ƙasa Farfesa Abubakar Kawu Monguno, malami a jami'ar Maiduguri da ke jihar Borno. Sai dai ya soma ne da bayanin bambanci tsakanin tafkin Chadi da kuma ƙwaryar tafkin Chadi.
Shi ruwan inda tafkin yake ɗan kaɗan ne, amma kuma inda ruwan suke zuwa suke shiga wato cikin shi tafkin shine ake cewa basin, wato kamar ƙwarya kenan inda koguna suke zuwa suke wato ba da ruwa cikin wannan tafki ɗin. In aka ce mahaɗar, wato basin ɗin gaba ɗaya ya ƙunshi kamar ƙasashe guda bakwai ko takwas, guda huɗu wanda yanzu haka shine inda ruwan yake, inda tafkin yake: Najeriya, Cameroon, Chadi da kuma Niger. Wannan ƙasashe huɗu yanzu haka su ne wanda suke cin moriyan tafkin Chadi kenan. Amma muka ce mahaɗar, wato basin ɗin kenan, sai mu haɗa har da Sudan da Central Africa da Algeria. Wayannan ƙasashe su za a ƙara a kan wato inda matattaran ruwan suke gudana zuwa cikin tafkin Chadi kenan.
Daga ina yake kwararowa kenan shi tafkin Chadin?
Koguna na wannan ƙasashe da na lissafa guda bakwai, kama daga kogin Logone wanda ya kama daga Central Africa da Chadi, su suke ba da ruwa su shigo har su kawo ruwa kashi kamar 95 cikin wannan basin ɗin. A Najeriya muna da Koguna kamar Hadeja, kamar na Jama'are, ya zo ya bi tsakanin boda na a Najeriya da Niger, ya koma Komadugu Gana, ya je har ya fada cikin tafki na Chadi. A nan kuma area ta gurin Mubi ɗin nan akwai kogi da ya taso ya zo ya zama ya zaram, ya shiga cikin garin Bama, ya wuce har ya shiga cikin garin Kwangala, har shi ma ya je ya shiga.
Farfesa Abubakar Kawu Monguno kenan, masanin ilimin yanayin ƙasa daga Jami'ar Maiduguri da ke jihar Borno. To da wannan amsar muka kawo ƙarshen shirin amsoshin takardunku na wannan makon. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen haɗa shirin, ni Aisha Aliyu Ja'afar ke fatan mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.
To an gaishe ki Aisha Aliyu Jafar. Yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta intanet bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a wane lokaci kuke buƙata. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, za ku iya karanta alamomi biyar da za ku gane kun kamu da ciwon koda a shafinmu na bbchausa.com din. Yanzu kuma sai filin gane mana hanya. Gwamnatin Najeriya ta sanar da wani gagarumin shiri na gyaran wasu muhimman gadoji fiye da 10 da suka lalace a sassa daban-daban na ƙasar, lamarin da ya jefa masu amfani da su cikin mawuyacin hali. Daga cikinsu akwai gadar Jalingo, wadda ko a kwanan nan sai da wata motar bas makar da mutane ta faɗa ruwa lokacin da ta yi ƙoƙarin wucewa ta kan sashen gadar da ya lalace. Ƙaramin ministan ayyuka na Najeriya, Honorable Bello Muhammad Goronyo, wanda ya sanar da hakan a wata hira da BBC, ya bayyana cewa gwamnati za ta kammala gyaran muhimmiyar hanyar nan ta Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano a watan Yunin shekara mai zuwa. Sai dai a hirar wadda suka yi da Haruna Shehu Tangaza, ya fara ne da bayanin dalilin su na dukufa wajen gyaran gadojin a lokaci guda.
Na farko dai, ƙudurin mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na a gyara wa'annan gadoji shine domin a ceto rayuwar al'umma da dukiyoyinsu, sannan a samar da ingantaccen sufuri wanda shine ƙashin bayan ci gaban tattalin arziki na kowace al'umma. Babu shakka idan muka diba waɗannan gadoji namu, za mu ga wasu an daɗe shekara da shekaru da aka yi su kuma ba su samu cikakken kulawa ba. Amma shigo wannan gwamnati mai ci yanzu ta fahimci cewa akwai matsaloli ƙwarai da gaske, kuma akwai yiwuwar wasu gadojin ma za su faɗi, kuma zai jawo matsalar salwantar rayuwa da dukiyan al'umma. Don haka gwamnati ta ga cewa ya kamata a yi gyara na gaugawa domin ganin cewa an kammala wannan ayyukan kuma an hannunta su ga al'ummomi su ci gaba da amfani da su na zirga-zirgar yau da kullum da abinci da kuma al'umma.
Kamar waɗanne gadoji ne waɗannan da ake magana a kai?
Gadojin suna da yawa, domin akwai wata gada a Taraba tsakanin Wukari da Jalingo wadda ake cewa Namnam Bridge, tana cikin waɗanda za a gyara. Akwai gadan Makwa wadda kowa ya sani kwanan baya ta samu iftila'i a sanadiyar wani ambaliyar ruwa da mutane suka je suka yi gine-gine a cikin harabar inda ruwa ke wucewa a wannan lokaci, saboda an daɗe ba a samu irin wannan matsalar ruwan ba kusan fiye da shekara 10. Sai mutane suka mai da wurin nasu, ruwa suka zo suka wuce da wannan kwalbati. Kwalbati ma ce ba ko gada ba ce, amma yanzu shugaban ƙasa ya ce lalle dole a yi mata babbar gada wadda za ta zama wato hanya mashiga biyu, wanda zai samar da sauƙin jirga-jirga abubuwan hawa da kuma motocin sufuri. Musamman idan ka duba lokacin da wannan matsalar ta faru, akwai tirela ta 300 ko 400 daga Lagos suka yi tsaye cak Suka kasa wucewa, wanda a wannan lokacin ne mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tura ni domin in je in gano condition ɗin wannan hanya, kuma har na je kuma muka dawo muka ba da rahoton. Bayan duk an tattauna abubuwan da kenan, an ba da kwangilar wannan aiki. Banda ita akwai wata Jaba Bridge, wata gada a Jaba ita ma.
Gadar Jaba ɗin nan da ta yi shahara tun shekaru aru-aru.
Shekaru aru-aru. Ita ma tana cikin matsala, tana cikin wa'anda mai girma shugaban ƙasa ya ce a gyara. Akwai wata gada ita ma tsakanin Abuja da Lokoja, ita ma tana cikin wa'anda za a gyara. Akwai Rara Bridge, wannan Rara tana cikin ƙaramar hukumar mulki ta Kebbe a jihar Sokoto, wanda wannan gada tana haɗa garuruwa kamar irin su ya Koko da Yawuri har zuwa Kwantagora da sauransu. Ita ma tana cikin matsala, ita ma tana cikin inda za a gyara. Akwai Iddo Bridge wanda tana Lagos, akwai Carter Bridge, akwai Third Mainland Bridge, sannan akwai Ebete wadda tana tsakanin Babalando da Shagamu. Kuma kamar yadda muka sani, akwai matsalar wata gada ta Keffi wadda CGC suka taɓa yi, aka yi kwamishinin ɗinta, ta samu matsala kwanan baya wannan gadar. To ita ma tana cikin wa'anda mai girma shugaban ƙasa ya ce lalle a gyara.
Wani jam'iyya take wannan ba. Yanzu haka ma an yi gargaɗin, yaya aka ƙare balle ga an kai ga ambata? Dama an saba cewa ai hukumar zaɓe tana tare da jam'iyya kaza.
Amma wani zai ce idan watakil aka ambaci sunan jam'iyya, hakan zai iya sassauta lamarin, mutane su san cewa da su kansu 'yan siyasan su san cewa ita hukumar zaɓe ba da wasa take yi ba.
Eh, yanzu ai an yi gargaɗi, kuma duk aka ce duk wanda ya zagin kasuwa ai ya san da wanda yake. So tun da an yi gargaɗi, ya kamata a ce su jam'iyyar da ake magana a kansu sun sani, sai kuma su gyara. Idan ba su gyara ba, mataki na gaba ɗin shine zai kai ga yadda za a iya ɗaukan lauyoyi ɗin a kai su ƙara kotu, har kuma a ambace su a kuma hukunta su.
Ni wannan Ni wannan tarar, Hajiya Zainab Aminu, ban katse ki ba, ta ₦500,000 da za a ci waɗanda suka karya wannan doka. Sai na ga kamar kuɗin ba su taka kara sun karya ba in dai a gurin 'yan siyasa ne, watakil tarar ba ta da yawa, shi yasa akan samu yi wa ita waɗannan dokokin naku hawan ƙawara.
Eh to, wannan kuma za mu iya cewa aiki ne na majalisar dattawa da wakilai, domin ko su suke tsara wa'annan dokokin. Saboda haka duk abubuwa a ce ana duba su, tun da kusan yau da gobe ana iya yi wa dokokin zaɓen kwaskwarima, abu ne wanda za a iya duba shi sai a gabatar gare su, su kuma su duba yiwuwan watakila ƙara kuɗin saboda ya fi zama ya tsoritar wa wa'anda suke aikata wa'annan laifukan.
To za mu sake dawo gare ki, bari na dawo nan ɗakinmu na watsa shirye-shirye. Malam Bala Ibrahim na jam'iyyar APC. Ana yawan zargin jam'iyyar ku ta APC da fara irin waɗannan kamfen na wuri. Shin me zaka ce kan haka?
To, alhamdulillahi, ni gaba ɗaya ma ina so ne in ƙalubalanci fassarar da ake yi wa kalmar kamfe. Kalmar kamfe idan aka dube ta daga kundin fassara na dictionary, za a ga cewa abubuwan duk da ake faɗa fa sun yi karo da manufar kamfe.
To.
Gaba ɗaya idan za ka yi maganar kamfe, to aikin jam'iyya a siyasance ba abin da ya tanada banda kamfe. Sai dai idan jam'iyyun ne ake so su daina motsi, su daina magana, su daina yin ma wasu abubuwa na ci gaba da zimmar aiwatar da alkawuran da suka yi wa jama'a. Idan ba haka aka yi ba, to in aka je aka nemi fassarar kamfe a dictionary, za a ga yunƙuri ne na yin wasu abubuwa da aka shirya domin a ga an samu nasara. Akwai kamfe na siyasa, akwai kamfe na yaƙi na soja, akwai kamfe na yin wasu abubuwa. Duk wani abu da ya tanaji yunƙuri ko ƙoƙari ko shiri na musamman domin samun nasara, a turance kamfe ne. To kuma in dai za a yi magana a siyasance, duk jam'iyya burin maje haji sallah, duk wata jam'iyya da aka kafa ta aka kuma ba ta izini ta yi wasu abubuwa domin cimma muradu na demokradiyya, to ba ta da aiki illa kamfe.
To amma kuma an ba da damar yin kamfe ɗin nan har kwanaki ɗaya har 150 gabanin zaɓe. Ana ganin duk wata jam'iyya da za a ce ta yarda da kanta kuma ta san Abubuwan take da su a ƙasa, kwana 150 bai isa a yi wannan gangamin yaƙi neman zaɓe ba?
E, shi ne ce to yanzu kin yi amfani da kalma ta gangamin yaƙin neman zaɓe. Shi kuma ya bambanta da kamfe. Kamfe fa duk abin da za ka yi idan dai kana so ka cimma bukatunka, to kamfe ne.
To da yake yanzu akan zancen zaɓe muke yi, za mu yi amfani da kalmar ta gangami, kwanaki 150 ba su isa a yi ba kafin zaɓen?
To gangami na tallata manufo.